رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد، yabo da godiya da jinjina su ƙara tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautata har zuwa rana ta ƙarshe. Bayan wannan, muna masu jaddada godiya ga Allah wanda ya rayar da mu ya kai mu yau ranar Lahadi 17 ga watan 10, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da yau 5 ga watan 4 shekara ta 2026. Allah cikin ikonsa da kaddarawarsa ya kaddare mu da sake haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka yi sani da cewa masallacin gidan Alhaji Jari a Kwanga, inda muke gabatar da wannan karatun wannan littafin namu, shine littafin babban malamin nan Imam Nawawi, littafin Riyadus Salihin. In ba ku manta ba, muna cikin littafin bayanin abubuwan da aka haramta a yi ko aka yi hani akan yin su. Karatunmu satin da ya wuce mun tsaya kan babi na 298, inda za mu tashi babi na 299, babin da malam ya yi masu suna babu karahatul mashi fi na'alin wahida, babin cewa an karhanta yin tahiya da ɗayan takalmi ɗaya, aw khuffin wahidin, ko mutum ya yi tahiya da khuffi ɗaya, li ghairi uzrin, kuma ba tare da wani uzuri wanda ya sababar da haka nan ba. Na daga cikin uzuri a ce Allah ƙafa ɗaya ya ma mutum. Kaga wanda Allah ya ma ƙafa ɗaya ko ƙafarsa ɗaya ta gutsure, shi kaga yana da uzurin da zai sa takalmi ɗaya. Amma dai wanda Allah ya masa ƙafarsa guda biyu, to an karhanta shi tahiya da ɗayan takalmin ba tare da ɗaya ba, ko kuma ɗan kufi na ya yi tahiya da ɗaya ba tare da ɗaya ba, in ba da uzuri ba. Abu na biyu kuma ƙarƙashin babin sai mala ya ce wa karahatu lubsul na'al, haka kuma an karhanta a sa takalmi, wal khuf, ko a sa khuffi, qa'iman, mutum na tsaye, li ghairi uzrin, inda ba wani uzuri ya sababar da haka ba, wanda shi yasa sai ka ta tsaye ka sa. To a ƙarƙashin wannan babin da za mu karatu, mala ya kama akwai hadisai da dama. Hadisi na farko ƙarƙashin wannan babi, wanda kuma shine hadisi na 1649 a cikin wannan littafin namu mai albarka, littafin Riyadus Salihin. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga baban Hurairah, Allah ya ƙara mu baban Hurairah yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata ga manzon Allah, manzon Allah ya ce la yamshi ahadukum fi na'alin wahida, kada ɗayan ku ya tafiya da ɗan ƙwarar takalmi ƙwara ɗaya. Sai manzo Allah ce liyan alhuma jami'a, ko dai ya sa takalmin nashi baki ɗaya, aw liyakhla'uhuma jami'a, ko kuma ya cire su gaba ɗaya, ya yi tahiya hafiyan, yana wanda bai da takalmi gaba ɗaya. Wa fi ruwayatin, ga wata ruwaya ya ce liyuhfihima jami'a, ko kuma ya cire su gaba ɗaya, ya zan babu komi ga ƙawahunsa. Marmakin ruwa da anka samu aw liyakhla'uhuma jami'a, ga wata ruwaya sai an ka ce aw liyuhfihima jami'a. Ƙarƙashin wannan hadisi malamai sun ka ce abin da as sunna ga mutum ya sa takalmi babu laifi, wani lokaci kuma babu laifi shi ta ta babu takalmi. Ƙarƙashin wannan hadisi ce yana da kyau ma a ce wannan sunna mutane na ɗabbaka ta, saboda annabi ya hana tarafuhi. Tarafuh shine ko shi kana cikin kayan ado. Hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa albazazatu min ar-rasasatu min al-iman ko albazazatu min al-iman.
Watan wata rana a gane ka kasa tuwahi ga kare babu yabo babu fallasa, yana daga cikin imani. To kullum a gane ka cikin acan acan, suka ce za ka yi umarni da waɗannan hadisan. Wata rana kana cikin kaya ba kaya dai na ado, wata rana kuma ka sa kaya babu yabo wa fallasa. To haka kuma shi ma wannan a ƙarƙashin wannan hadisi da annabi ya ce ko dai mutum ya cire takalmin gaba ɗaya ko kuma ya sa takalmin gaba ɗaya. Ce to wannan sunna yana da kyau a rayar da ita, saboda wannan sunna ta mutu. Idza ra'a shakhsan yamshi hafiyan, har zaka ga ya ga mutum yana taya babu takalmi, kala zaka ji an ce mai ma haza, menene wannan, wani lahiya ko da an gani ka babu takalmi, saboda an sunna ta riga ta mutu. Yace haza min al-jahl, kuma kaga yana daga cikin jahilci a tambaye mutum wa haza galadun, kuma wannan ma gaskiya caɓaci kuskure ne ma don an ga mutum na taya ta babu takalmi, saboda annabi ya ce ko dai mutum ya sa su gaba ɗaya ko kuma ya cire su. Don haka ya ce kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saba mai Yahudawa, ku yi sallar takalmin ku, don su Yahudawa ba su yin sallar da takalmi. Sai ya ce idan kuka zo, ɗan ku zai zo bakin masallaci sai ya duba takalminsa, in ya ga akwai kazanta ya goge, in ya ga babu kazanta to ya shiga da takalminsa ya sallar da takalmi ko kuma ya cire. Suka ce da tahiya da sallah duk annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a iya yi da takalmi kuma za a iya ce a cire takalmi. Amma sai malamai ya ce, sai dai wasu malamai suna ganin lokacin da annabi ya hukuncin a yi sallar da takalmi, lokacin waɗannan masallatai suna da turɗa, suna da 'ya'yan tsakuwa. Amma yanzu za ka iya zuwa ka iske cewa an shinhiɗe masallaci da abishin shinhiɗa na alhorma, ce to wannan hukuncin ya tashi daga ka shiga masallacin mutane kawai irin kaila an sa kafet ko tayis ko na abin da ya kama da shi. Yace sai dai amma wannan kuma duk zai kore yin hukunci da maganar manzon Allah da ya ce kai sallah da takalmi ko kaɗe ne. Ya ce sai kai ƙoƙari in za ka yi sunan rawatib a gidanka ko in za ka yi tahajjud a gidanka, sai ka rinka sa takalmi ka yi abinka. In ka to masallacin mutane da an ka shaɗe da kayan shaida na amfani, ya ce to sai zaman su wato ka cire takalmi. Kaga duk kayi haɗa hadisan kayi aiki da su. Ya ce irin wannan zamanin ma Allah ya sa mu dace. Wa anhu, mu dawo karatu, ya ce da gare shi har yanzu Abu Hurairah kada yake cewa sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kul, na ce manzo Allah tsira da amince Allah tabbata ga manzo Allah yana cewa idan qada'a shis'u na ali ahadikum, idan madaukin takalmin ku ya kace, madaukin takalmin ɗayan ku ya kace, fala yamshi fil ukhra, ya ce kar shi tafiya da ɗaya wancan wanda bai kace din ba, hatta yusliha, har sai ya gyara wancan ɗayan, sannan sai shi tahiya da wannan. Malamai suka ce, malamai ya ce Allahu a'lam, Allah shi aka sani, yana ganin daga cikin adalci na addinin wannan addinin na musulunci, anna hadha dinin islam ja'a bil adl, ya zo da yin adalci hatta fil libas, har cikin sutura. Sanadi da manzo Allah ya ce in ma madaukin takalmin ɗayan ku ya kace da shiga mu tahiya. Yanzu misali in kana da takalmi ɗaya kace, in ka cire yanzu kawa ɗaya adami takalmi, kawa ɗaya ba ta takalmi. Ya ce to addi ya zo, adalci ya zo a cikin addinin musulunci har wurin sa sutura. To in ka sa yanzu kayan ma waccan kawa adalci wadda aka da takalmi, wannan kuma ba ya mata adalci ba. Sai ya ce kada mutum shi sa ma kawa ɗaya takalmi wata tarkul ukhra, kuma kamar ɗayan, la'anna hadha fihi jawrun, don akwai zalunci cikin Allah bai jali akan wannan kafa taka. Kun ji sanadi, akwai zalunci ga ɗayan kawai Allah tilan dun wadda baka sa mata takalmi ba. To don haka sai annabi ya hana lokacin da duk kana sai kaga duk ka musu adalci. Wani sanadi daga cikin sanadi yasa ɗayan ta kace, ya ka nata ya kace, kunnen ta kace, to sai ka ɗebe duk takalmin baki ɗaya. To wannan duk ƙarin dalili ne ga cewa an hana tahiya da takalmi ɗaya. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Daga Jabir, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha an yanta'ila rajulu qa'iman. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya sa takalmi daga tsaye. Mutum ya tashi tsaye ya sa takalmi daga, ya ce manzon Allah ya hana. Kusan can kan babi mala ya ce mana karhancin sa takalmi da tsaye, ana son tun da nan zamne ya sa. To sai mala ya ce amma hadisi Jabir allazi rawahu Abu Dawud, cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam naha an yanta'ila qa'iman, ya hana mutum ya sa takalmi da tsaye. Sai ya ce to wannan hukunci ba fi na'ali ya hataju ila ma'alajati fi idkhalihi fi rijl. Hanin ba ga kowaɗanne irin takalmi aka nuni ba. Kun ga amfanin karatu da neman ƙarin bayani. In ka ce ka bi sai ka ce kenan duk wannan da muka yi yanzu kuskure na. Sai ce a hanin ya shahi takalmi suna buƙatar tun da nan sai an gyara su ga ƙafa. Kamar misali mu ce mi boot, waɗanda kuma suna so in kasa da nan sai ka yi ɗaure zaren su. To kaga in kace su sai ka tashi tsaye, sannan kuma za ka duka kuma mutum kana iya kewa ko ka faɗi. Kun gane ko? Ya ce to wannan hani ya shahi irin waɗannan takalmi. Li'anna al-insana, domin mutum, lawan ta'ala qa'iman, da mutum zai sa takalmi da tsaye, wannan alu ya hataju ila mu'alajati, kuma waɗannan takalmin suna buƙatar sai an gyara su, rubbama yasta, yana yiwuwa ya ta wurin gyara su ya faɗi. In ya ɗaga ƙafa ɗaya don ya gyara ta, to yana yiwuwa ya faɗi. Kuma yana yiwuwa, malam ya ce yana yiwuwa ma faɗo shi faɗi bisa ƙiyar kansa. Kaga faɗuwa bisa wannan ƙiyar kansa na iya kawo mai sanadiyar samun taɓa damuwa ga ƙwaƙwalwa ce. Don haka su maganar da aka magana na irin waɗannan takalmi. Ko kuma malam ya ce yana yiwuwa ma in ya kwaɗi wannan a samu takashifi na auratu, kwarewa al'aurarsa lokacin da ya kwaɗi, lokacin kusan zanna su suka ɗaurawa, ya zama to an ga al'auran mutum. Ya ce amma takalminmu, amma ni'alu al-ma'rufa al'an, wanda yanzu an ka sani irin takalminmu wanda miri slippers da mi sandal, ya ce to fala ba'asa an yanta'ila al-insan wa huwa qa'im. Shi irin waɗannan takalmi babu laihi mutum ya sa takalmi ne da tsaye. Fala yadkhulu zalika fi nahyi, wannan bai shiga cikin wannan hanin da manzo Allah ya yi. Allah ya sa mun gane. Don haka waɗannan da tsaye ka sa abin ka tai baka cikin wannan hanin. To ina ganin da sojoji, duk da su dai yan agaji, wasu dokoki nasu na sojoji na sai a ce ba a sa takalmi da tsaye sai an zamna. To in nasu boot na waɗanda suna buƙatar ta nan sai an ɗaɗɗaure, an ɗaɗɗaure, to kaga sai su shiga cikin hani, an hana a sa da tsaye. Amma duk ko kai kuma takalminka akwai waɗanda wani lokaci zaka ga mun tashi mun sa su muna tsaye, in mutum ya yi ƙoƙarin zai sa sai kaga ta yi zuwa faɗuwa. To waɗannan sun shiga cikin hanin da nan zamna aka son ka sa abin. Amma waɗanda ba su da irin wannan, to babu laihi, ba su shiga cikin hanin ba. Allah ya sa mun gane wannan, Allah ya sa mu dace. Sai babin mu, babi na 300, babu nahi an tarkin nar fil bait. Babu da mana bayanin an hana mutum ya bar wuta cikin gida ko ya bar wuta cikin gida inda nau, lokacin da za a yi kwana, a ci balbal ko kendur ko hitila kwai wa nahwihi, ko abin da yayi kama da wannan, sawa'un kanat fi siraja aw ghairi. Shi na malaka ce duk ɗaya ne, hitila ce ko wani hitila, irin su a ci balbal, irin su kendur da dai sauran abubuwan da aka kunna wuta da su. To wannan babi zai mana bayani an yi hani da in mutum zai kwanta kuma shi bar wannan wuta tana ci, iri yadda da wuri aka yi a ci balbal, za a ga ɗakin da aka kwanta ka tashi hancin kowa gaba ɗaya da shi da shi ya yi da baki. To hadisi na farko a cikin ƙarshen wannan babi, wanda yake kuma shine hadisi na 1652 a cikin wannan littafi. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, shi Abdullahi dan Umar shi da babansa. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata ga annabi, annabi ya ce la tatrukun nar fi buyutikum, kada ku bar wuta cikin ɗakunan ku ko cikin gidajen ku, Hatta tanamun, har kuma ku wa hina tanamuna, lokacin da za ku yi kwana kuma ku bar wutar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi haka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Za mu ji bayanin insha Allah, in Allah ya so. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ai ka san yanzu mun cimma da dole sai an ƙara bayanin duniya. Duk abubuwan da wurin muke da nan takaitacce ilimi sun tsaya gundarin hadisai haka. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, daga Abi Musa al-Ash'ari Allah ya kara masa yadda ya ce, ihtaraqa baytun bil Madinati ala ahlihi min al-layl. Wani gida daga cikin gidajen Madina ya ƙone na masu wannan gidan daga cikin mutanen Madina. Falamma haddasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sha'anihim, lokacin da aka ba manzo Allah labari sha'anin waɗannan mutane cewa gidansu ya ƙone, qala, sai manzo Allah ya ce, inna hadhihi an-nar aduwwun lakum. Yace kun ga wannan wuta da kuke gani, maƙiya ce, maƙiyi na gare ku wuta. Fa idza nimtum fadafi'uha. Annabi ya ce duk lokacin da za ku yi kwana to ku kashe ta, wuta ku kashe. Ana ba manzo Allah labari ya cewa su wane gidansu sun kwanta, amma wannan hitilat ta zama sanadiyar kama kuma gidan ya. To sai annabi ya ce ku sani wuta maƙiya ta gare ku. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune wata rana sai ya ga saka bera kusu, sai ga ya zo sai ya jawo hitila annabi. Annabi na kallon su, sai da ya jawo ta, ya jawo ta, sai kawo ga katihon manzo Allah, sai ya tosana. Yana tosanawa, iska na huruwa, sai kawai wuta ta kama ga katihon annabi. To annabi, sai annabi ya ce lalle wannan ya beran fasika ce. So da yawa yana ko wuta cikin gida ko kicin ma, sai kusu ya ja wannan kyankyashen ko wannan guntun icen ko wannan guntun karan, sai ya ja ya shiga cikin silin. Da zarar akwai inda iska kaɗan shiga kwararrarra ka haji sai gida ya kama gaba ɗaya, gida ya ƙone baki ɗaya. To hakkin duk a tabbatar da cewa ina kwantawa duk inda wuta take an kashe, saboda manzo Allah ya ce maki ya kuce ita wuta. Shi ma wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya kara ma Jabir yadda, ya ce an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce gatul ina, duk wani abin da in ka samu kamus ɗin larabci kalmar ina, sai ce maka duk wani abin da yake bakinsa buɗe yake. Turmi na, tukunya ce, bucket, cup, duk da abin da bakin shi buɗe yake wanda ba mai gare ba, shi ce mai gaba ina. Uwayenmu da kakanni saboda su wancan lokaci sun yi majority a amfani da ƙwarya, sai sun ka saka ma ƙwarya sunan ina. Amma ina ƙwarya tana nata suna alkasu, amma ina suna ne wanda da ƙwarya da kwaf da bucket da mi da mi duk sun shiga ciki. To sai annabi ya ce duk abin da adda baki buɗe to ku yi ƙoƙari ku rufe shi. To haka duk wani bucket da kuka amfani da shi ko wata roba ko wata mi, shi yasa za ka ba uwayenmu da kakanni da kawai za ka ga inda duk mai ce ana ƙara daka sai a yi sai a je tuni. In tukunya abinci ta sai a je da gogo. To murna annabi sai ya ce wa aka au siqa, ku daure siqa, salka. Da ta su wancan lokaci suka yi unhwani da salka ta ruwa. To wannan da a bar bakin salka ɗin buɗe, domin ko wace irin cuta na iya kwarara ciki. Idan ta shiga cikin ruwan kun ka sha kuma sai ta zame muku matsala, ta ba ku matsala. To me ya kamata a ce? Duk tulu, shi yasa za ka ga tsagarin tsohi su ƙara ɗin su tulu, wannan bakin tulu sai sun samu mai wanda ke a ɗaure mai baki. Umarnin annabi na. Sai maza ce wa gali baba, kuma ku kulle ƙofa ɗakin ka. Kai ka san Allah sauka wasu gidan bid'a in shi na abu an ka ce wannan abin bid'a ne, wasu kina an bata mai su ya izala da ka cewa ba a laya ko ba mi su don mi suka ruhe gambunan su? Ai manyan ma abin da suka sa babban gate, amma su sa waya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu gambunan shi wancan abin da aka kai wacce kai ba da a bar gambu buɗe ba, wai kai dogara ga Allah, ka dogara ba dogara ga Allah ba, dogara ga Allah babu shari'a, sai kai shari'a. Ai wani sahabi da ya zo ya ce, ya manzo Allah, shin taguwa ta in yi mata da baibayi sannan in dogara ga Allah, ko in sake ta in dogara ga Allah? Annabi ya ce yi mata da baibayi sannan ka dogara ga Allah. Wa dafi siraj, sai manzo Allah ce kuma ku kashe hitillu. Wannan kuma shine muhallin shahid nabi na karatun mu cikin wannan hadisi. Hitillu annabi ya ce ku kashe su, fa inna shaytana la yahillu saqa. Wannan zai ɗauke mana bayani dalla dalla na waɗancan abubuwa. Annabi ya ce shi shaytan bai warware abin da aka shan ruwa in an ka kulle shi, to shi bai tsaya buɗe wannan abin da an ka kulle. Don haka idan kuka sa kyalle kun ka ɗaure tulun, to shaitani aljani duk gaba ɗaya wannan ruwan shi sun yi mai wuya, bai sha su. Amma wanda kuma ba kulle ba, mafhumul mukhalafa, abin da za a fahimta zai iya amfani da waɗannan ruwan kuma ya zama sanadiyya ta samu wasu cututtuka gare ku. Sai ce wala yaftahu baban, kuma shaitan bai tsaya buɗe ƙofa. Idan ka kulle ƙofa, shaitan bai buɗe wannan ƙofa. Don haka wajen kulle ƙofa, ai ba shi haka nan ma in dai abin ko da ke ba ku wani ɗaya. Na'am. Sai ce wala yakshifu ina, kuma ina ɗinku da an kace ku ruhe ta, to shi bai kware ta. In kun ruhe ta ba zai kware ta ba. Sai annabi ya ce fa in lam yajid ahadukum, idan ɗayan ku bai samu abin da zai rufe wannan ina nashi ba, illa an yi aridu ala ina'ihi udan, sai dai ku ice ya gitta ma wannan ina nashi, wa yaskuru smallah, shi ambaci sunan Allah, to fal yaf'al, shi haka. Sai sa da ganin dauri gidanku da an kare latija da cewa to an kare ɗiban ruwa, hatta rijiya sai ya gitta mata ice. Ku yi ƙoƙari in akwai dama a yi mata duk wata kwalara daga saukowa, don ta sauko ba za ta faɗa cikin wannan ruwan rijiyar ba. Amma in babu gambon suka abko in kun ka sha kuma ana samun rashin lafiya. In ba a biya waya to a zan kare ici. Sai annabi ya ce fa innal fuwaisaqa, lalle ku sani ya fasikan nan ita ce bera, tudrimu ala ahlil baiti baitahum, tana ƙone ma mutanen gida gidansu. Don shi ya gani gaba ne bera ko su ya to ya jawo har ya dangana mai wannan hitilat, kuma katifa ta kama. Sai ya ce to ku sani wannan bera to tana ƙone ma masu gida gidansu. Rawahu Muslim. Wal fawisa ya ce alfara shine bera. Wa tudrimu ɗin nan ta yi tuhuri tana konewa. To sai malam ya ce to a yanzu idan mun ka diba muna da wuta iri kashi biyu. Akwai dai ita wannan wutar wadda muka sani, irin ta wadda aka kunnawa, irin wadda aka abinci, irin ta hitillu da sauransu. Sai ya ce kuma akwai wuta irin wadda take kaharabaiya. Yan ce kaharabaiya, wutar NEPA ko irin wannan sola ko wani abin da ya kama da shi. Sai ya ce to wannan hanin da aka ce fal yawma kaharaba, yau kuma muna amfani ne da wutar NEPA ko ka ce sola ko wani abin da ya kama da shi. Ya ce ko da ka ga shi falau namal insan, da mutum zai yi kwana wa fi baitihi muqidatun, kuma cikin gidan shi akwai ita wutar NEPA kunne ko kaharaba iya, ce fala ba sa wannan babu. Allah ya sa mun gane. Da mutum zai kwanta saboda ni wancan hannun da annabi ya nuna aibi, to wannan hukuma kaga babu inda misali bera zai jan, don ita ba irin waccan ta ba misali. Kuma misali ita wannan ko da iska ka hurawa ba zai yi ba, ba zai zama sanadin a ce ya hura ba ta ruru ta yi kaza.
Saboda hanin cutar da a cikin ta ƙone muku gidaje, shi na sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Allah ya sa ana fahimta. To shi na malam sai ya ce don haka ba ya ciki. Ya ce amma irin waccan a ya ce sai dai daga cikin kuma kaharaba'iya, wutar da ake ce ma kaharaba'iya, irin wutar NEPA ko wutar sola da ire-iren su dai. Sai malam ya ce sai dai ko da yake ko cikinsu akwai abubuwa masu haɗari. To irin su ya ce su ma la shakka anna ala haɗarin, su ko irin su bar su akwai haɗari. Balle ma da ya ce in sun yi kusa kusa shi haɗa ɗan adam, su ma suna iya zama su zama sanadin ƙone mai shi haɗa teku gida ne, don haka sai su shiga cikin irin wancan. To mu dawo tare da ku, menene irin abubuwan da aka amfani da su waɗanda su suna iya zama su biya gobara, irin hita, irin su yau ga gas kuka, irin su mi. To kaga irin waɗannan sai malam ya ce su sun shiga cikin wancan mi, wancan hanin. Amma irin waɗanda ba su sa gobara kamar mi mun ka sani, irin barin gwalab kawai ko fanka tana gobara, a ba za yi ba, tana al'adance tana sawa. To shi na dai malamin nan da yake muna bayanin cewa duk abubuwan da ko cikin na NEPA din suna iya zama suna da haɗarin da suna kawo irin wancan illa da manzo Allah ya hani a su sun shiga ciki. Sai ya kawo mana misali ya ce kamar a ce kamar irin hita, kamar su da kuka ɗin nan, ce duk su ma sun shiga cikin irin wancan. Amma NEPA yau irin wannan da muka ya ce wannan babu laihi, ba ta shiga cikin irin hannun da an kai hani. Wa kadhalika yanbaghi lil insan idza nama yujafil bab, bi ma'ana yudriquhu wa yaghliquhu. Haka kuma idan mutum zai kwanta ba, duk da ka sani in ma dai wanda za ka yi da saboda zai yi wari ka kwanci ciki, to kai ta kuma ka kulle kowa. In kuma cikin za ka yi kuma ka kulle kowa. Ya ce ya kamata ga mutum saboda umarnin da manzo Allah ya yi. Ai wannan duk rashin da umarnin muna ganin cutar ko mu gani. Kwanakin gaba da wani ban Allah ya kira ne ya ce wallahi wani dan san ne ja sun shiga cikin daki daki kullu na falka da waya ta mata ta da an kwa a coci. Amma kaga umarnin da manzo Allah ya muna wa. In akwai sanyin da zai sa baka mi in ka shiga cikin ruhe kowa annabi ci. In kuma wata kake kuma ruhe kowa. Don haka annabi ya muna mun ya mu kwanta. Karuwe. Umarnin annabi ya ruhe kowa. Da a bar ta gobe. Wata ramma abubuwa kuma abubuwan ga sun suna ta tuni gare mu cuta a halin da ake ciki yanzu. To wannan shi ma ka shine ƙarshen wannan babi na cewa an hana in za mu kwanta mu bar wuta cikin ɗakunan mu ko cikin gidajen mu. Kuma an hana in za mu kwana kuma wutan nan hitila ce ko abin da ya kama da ita. Amma kuma banda ne wutar da take ta NEPA ko sola, amma ko su kuma cikinta akwai wasu abubuwa da malam ya ce waɗanda mi suna iya kawo gobara, su ma sun shiga cikin wancan hani. Ka tabbatar da in za ka kwanta sai ka cire su. Ko wannan mana ya sani. So da za ka ga gida an ce ya toye, sai ka ji an ce mita ce hita, sai ka ga an ce mita ce gas kuka ko na abin da ya kama da shi ko turare. To Allah ya samu dace. Sai babin da za mu ci gaba, babi na 301, babun nahyi an takalluf. Babi zai muna bayani an hana ka kallafa ma kanka yin bayanin abin da baka da ilimi a kai. Daɗa ɗalibi kake, malami kake, ko ba ma ɗalibin ilimi kake ba, duk abin da za ka faɗi ya zama to kana da ilimi akan wannan abin, shi yasa za ka faɗi. In baka ba a kallafa ma sai ka faɗi ba. Malami kake, bakin mustawa ka tsaya nan. Tambayar ka an kai ba tambayar ka an kai, kai na za ka bayani, ka yi bayanin abin da kake da ilimi akan shi. Wanda baka da ilimi an ka tambaye ka, ka cewa Allahu a'lam, Allah da haddasa. Wannan shi abin da babu da karanta da mu, shi ma an yi hani. Ma a hali yanzu Allah ya sauka, social media ta cika da mallamai. Mutum abin da bai taɓa sani ne bai karda ne na hankali na zai kawo mai, shi ma zai kawa kayan magana ko da ko kowa bai nan, daga shi sai shi can ɗaki ne a watsa ma duniya.
Waɗanda da ilimi sun san wannan ya cuci kanshi, don ya kallafa ma kai ne abin da Allah bai kallafa ba. Wa huwa fi'lun wa qawlun ma la maslahata fihi bi mushaqqatin, shi mutum ya aikata ko ya faɗi abin da babu wata maslaha, babu wata maslaha ciki, ya tsananta ma kai ne, ya dukan ma kai ne, sai ya wannan aiki ko sai ya faɗi wannan magana, kun baya da ilimi akai. Wannan shine abin da ake nufi da wannan babin. To an yi hani akan wannan. Dukkanin annabawa Allah da suka zo, abin da sun ce Allah ya hakaito mai, ya ce qala Allah ta'ala qul ma as'alukum alaihi min ajr. Wani annabi zai ce mutane, ba roƙon ku nika ba, ba neman nika ku ba ne wata jinga akan wannan littafin da zo ina karantar da ku shi ba, ba neman nika ku biya ni ba. Sai ce kuma wa ma ana minal mutakallifina, kuma ni ban cikin waɗanda na ɗora ma kaina nauyin in zo in yi bayanin na nauyin ɗora min shi na kai. Allah na ya sanar da ni, ya ce in ce in sanar da ku, ba ni na ɗora ma kaina shi ba. To yanzu kai a matsayin ka kai ko da kai koyi ka ɗora ma kanka ka kai ka faɗi abin da baka da ilimi a kai. Ko ɗalibai suka ce mala samu da ta kaza, to lalle ta nan ba ya sai dai in jira da ko in ta ni ko shi a ci gaba. Allah shiga ta mallashin wani a hukunci an kai kaza, an kai kaza. Wani ba Allah aka ce ɗalibi ne ce mai Allah shiga ta mallam, wai an ce babu wani abu face Allah ya yi bayani ne. To wai malam, buhun fulawa, shin biredi wannan babba cikin Ƙur'ani da ka faɗa mai wai jika wannan buhun ɗa nawa ta kai? In ƙanani na nawa suka kai? Ɗan mi sai mallam ya ce to lalle Allah ko ya bayani, sai dai ni ban da ilimi na wannan adala, amma dai cikin Qur'ani Allah ya ce fasalu ahlal zikri, ku tambayi waɗanda adda ilimi ga abu sun ka san abin ba ku sani ba. Amma bari mu kira wa ne manajan biredi. Ya ce kaga aya ga ta Qur'ani, wagga aya ita ta nuna cewa an yi faɗa mana Allah na bayani. Ya sa an kira shi ce mana ga tabbatar da aka yi. Wai ta bawon biredi ya ce to gaskiya fulawa an samu wadda Allah ya lau mai tashi, to tana iya nan biredi kusan guda kaza, ɗan ƙananan kaza. Ya ce to kaja, sai ce to ai kan mallan cikin Qur'ani an ka ce ba a bar ko bai shi na ba a bari ba ai. Dan Qur'ani ya ce na fa'alu ahla zikri kuntum la ta'lamun, ku tambayi malama abu. To shi ya ka tambaya shi an mallamin wannan. To kaga shi wannan malamin sai ya maka ne mahita, shine bai kallafa maka ne wanda abin da bai sani ba, sai ya bi wanda adami ilimi akan shi. Ina jin akwai wani malami da lijiya ana tambaya ta abin da ya shahi, sai ce suna karatu ne hakan, sai ce to za su gayyato dokta kaza da dokta kaza da dokta kaza. Waɗannan doktoci nan da aka zo su suka hau kujera, malam ya shiga cikin mutane aka saurara suka bayanin. Kaga mallam bai dora maka ne abin da ba nashi ba, su yi bayani ne. To akan wannan malamai kayan mu ci gaba, malamai suka ce akwai wanda shi bai cika malami ba, amma sai ya zo yana ɓata garuruwa, la'annahu yaqdi bi ghairi al-haqq, zai kama hukunci ba da gaskiya ba, don ya kallafa ma kai ne, ya kai malam ta tura ma kai ne wanda bai kai can ba. To akwai malaman da kai haka, wa yafsidul buldan wa yudi haqqa hadha li hadha wa hadha li hadha. Zaka ga ya zo yana hukunci, misali irin gado, irin kaza, ya kallafa maka ne, ba kai ce bai sani ba, sai ɗauki haƙƙin wani ba wani. Yace daga cikin mutane akwai wanda bai kware ba ga harshen Larabci, amma kuma kawai da lugha bai da su, amma ya zo yana magana da Larabci sai ya riƙa jingina ma'anar kalma ba kamar yadda take ba. Daga cikin mutane ya ce wani su ɗabib, akwai wanda ba likita na ba, bai mi da aka ce ma abin ga bai kware ba ga likitancin. Yanzu da Allah ku dan ba mu nan cikin kusa kusa da aka yi nan Gwadabawa makarantar lahiya akwai mi to wanda ya ce environmental health ya karanto muhalli, yanayin yadda za a tsaftace da shi da a samu yadda za a samu kwalara ko, to ya kamata shi allura na shi nan. To shi na malam ka ce akwai wanda shi bai kai likita ba, Fa yafsidul abdan, waɗannan sai su sa kansu ɗaukan maka su cewa likitoci na, sai su kallafa maka, sai su ɓata jikunkunan mutane da yawa. A yi guramu, a yi masu shanyayyen hannuwa, kai har ma su sai lahira. Akwai wanda zai taya ba lafiya ya karanto ba, gwaje-gwajen jini ko dami dami, amma sai shi ta yi shi wani gwaji, tun da ba ilimi a gare gare ba, sai ya zama to group ɗin wani da wani ba ɗaya ba, a ɗibi jinin wani a ba shi, ya zama an samu matsala sanadiyar mutuwa. To shi na ce takallufin nan, ɗora ma kanka yin wani aiki wanda ba ka ɗaya, abin da sa addini hana akan shi. Akwai waɗanda ka kallafa ma kansu ba su zama likitoci ba, su kallafa ma kansu cewa su ma likitoci na. Kuma ai ga ka'ida primary health care, abin da aka ce in suka dan kowa da ya san aka ce primary, mi aka nufi da ta primary? Matakin farko. Ai abin da aka ce za ku dan taba na, in baka iya sai kai refer zuwa ina? Zuwa general. General in suka taba abin da suka ganin ya musu zuwa refer. To kai wani sai ka can cikin kauye ma ka rikewa don neman abin da za a samu a halaka cikin kuna. Kaga ya kallafa ma kai ne. Ko kuma annabi ya ce duk wanda ya likitanci, man taɓa baba, duk wanda ya mai da kai ne likita, wai ba sai kai mai da ka a'a ga wannan abin da kaka yi, kuma shi bai san wannan abin ba, sai halaka rayuwa, sai ya biya ta ranar alkiyama, in ji annabi. In wani sashen jiki na kuma sai ya biya shi ranar alkiyama. Allah shi kare mu. Mana ya ce kuma akwai, don haka ya ce to don haka addini mu sai hana mu ka kallafa ma kanka abin da baka sani ba. Duk ka zama kana fatawa ba tare da kana da ilimi ba, duk ka zama ka kwaɗi ke likitanci ma gashi ba tare da kana da shi ba. Wannan duk shi na shiga ƙarƙashin wannan babi. Hadisi mu na farko cikin wannan babi, wanda yake shine kuma hadisi na 1655. An Ibn Umar radiyallahu anhu qala, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa nuhina an takalluf, ya ce an hana mu daga mukallafa mu kanmu kwaɗi ko aikata abin da ba mu da ilimi akan shi. Malamai suka ce idan sahabi ya ce nuhina, to yana nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi hana su. Rawahu al-Bukhari. Wa an Masruqin qala, daga Masruq ya ce dakhalna ala Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu fa qala, ya ce mun shiga inda Abdullahi dan Mas'ud, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, man alima shay'an falyaqul bihi, ya ce duk wanda ya san wani abu to shi faɗe shi. In kana da ilimi ga abu, yanzu ba gashi muna ta karatu ba, to wata rana an ka ce mi an hukuncin sa takalmi da tsaye, kana da ilimi yau akan shi ko baka da? Yanzu ma ka bayani sai ka ce mi an yi hani, amma kuma hanin gami takalmin da bai yiwuwa a sa su da tsaye la samun alum, amma irin waɗanda da ana sa su ba su cikin hanin da an kai. Yanzu ba mun yi bayani akan an yi hani akan in za a kwanta a bar wuta ba, kana da ilimi akai, kuma sai muka samu wani ƙarin bayani yanzu, ashe ma ita ma wutar ba da irin ta NEPA ba ko mi ko sai dai irin ta NEPA, irin kayayyakin da yake suna iya kawo gobara, sun shiga cikin wancan hani, ko ba kana da ilimi. Amma an ka tambaye ka shin wai ana sa takalmi da tsaye, da can baka san karatu, sai ka ce wallahi ni ban sani. Shikenan. Ya ce to duk wanda ya san wani abu daga cikin ku su faɗe shi. Wa man lam ya'lam, duk wanda bai san abu, fale kul, ce Allahu a'lam, Allah shi amma sani. Kaga wannan duk ana ƙara kawo muna mahita a abin da yake suka ce baka sani ba. Fa inna min al-ilmi, ya domin ya ce yana daga cikin ilmi, an taqula lima la ta'lam, ka ce ga abin da baka sani ba Allahu a'lam, shi ma ilimi na. Wa qala ta'ala lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, annabi Allah madaukakin sarki ya ce ma annabin sa sallallahu alaihi wasallam, qul ma as'alukum alaihi min ajr, ka ce ma mutanen ka da ka zo da alqur'ani, ka ce ni ba ina tambaya ku ba, ina roƙon ku ba ni wata jinga ba akan karantar da ku wannan littafi. Wa ma ana min almutakallifin, kuma ni ba ni cikin masu kallafa ma kaina in wani abin da ba da ilimi akan shi, ko ya aikata abin da ba da ilimi akan shi. Haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. In za a ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu mutane bai cikin masu kallafa, to kai mi kai ka, ni mi kai ni ka kallafa mu kanka. Akwai wani bawan Allah, shi kan bani sha'awa ƙwarai da gaske, shi abbabba yankin su da shi liman, shi malamin mata da yara, amma duk wata tambaya da aka ɗan yi shekaran jiya sai na ce akar maka ya kamata ka zan dan naka ƙoƙari, sai ta malla ni wallahi da duk sun ka ce min ce musu nika ku bari sai na ƙara tantance abin ga yadda shike. Kon kwararra sai ya ya ce ma Allah ga ta mallan, mutum na adda ɗaya mata suna gidan aure, To kuma can gidajen auren da suke akwai 'yan matsala ta rashin samun wadataccen abinci. Shin zakka kono da ya hissuwa, shin shina ya aika musu? Kawai aka tambaya cewa kaga shi yanzu ɗaukan mai ne, bai ɗaukan kai ne ta kalifi shi wani bayani da bai sani ba. Shi sai ba duk kwana biyu aka yi ba, bai bugo min waya ba cewa kaza. Wani ba suka ga wata ma kuma matsala ta ba ko ta dogon matsala, amma shi ne ni ce to wallahi ka huta haka. Haka Abdullahi Mas'ud ya ce duk wanda san abu shi faɗe shi, wanda bai san abu ba to ce Allah shi ya mai sani. To amma yanzu nan duk da muka wannan ga takallufi ka ai yanzu ka san matsala ta addini nan wurin ka ja kowa baki ne zai sa cikin ta. Ba matsala yanzu muka yi tuwa ta ganin wata ba ko wani abin da ya kamata shi. To ai sauran duk duka maganganu cikin duk ba nasu na don shi wani da ya buɗe baki ka san bai da ilimi ne. In ba kuma ba littafin to shi mun kai karatu akan matsalar nan ta ganin wata. In ma kai ka gani, kai ka gani ni an ka ce kai ka gani ma ka faɗa ma waɗanda za su gani sun ka ce ba su yadda ba. Duk sai da mun kai karatun ƙaulanin malamai, to wani ba zance mahirin jayi duk sai da aka kai sa. To amma shi da aka ji wasu maganganun da suka yi, to kuma wasu mu kuma za ka ga cewa shi a kaddarta shi kuma wani ya samu talallabiya ga wata matsala, shi irin maganganun da aka mai san musu ya dace a yi musu. To Allah ubangiji ya samu dace. To wannan kuma shine ƙarshen shi kuma wannan babi wanda an kai hani akan mutum ya kallafa mu kai ne kwaɗi ko aikata abin da ba da ilimi akai. Babu tahrimu niyahati alal mayyit. Babi zai maka bayanin tahrimu niyahati alal mayyit, haramcin yin kuka ga mata ce wai mutum ya mutu saboda kusacin shi gare ka ko sai da tsakaninka da kai da shi, don shi mahaifinka na ko mahaifinka ta ko matarka ce ko kai ko ita mijinta tana ko ɗanka na ko malaminka na. To yin kuka wala damil khad da marin kunci, mutum ya ka ira abin nan ana bugu ana bugu ana marin kunci, wa shakal jiyubi da kuma cage wayar riga, mutum ya kama wayar riga wai shi wata musiba ta shi a yage riga, wa natfu shar da shire gashin kai. Wancan lokaci, lokacin jahiliya, za ga mutum suna ciccire gashi ko gashin hamanta ko na kai ko na geme, wai shi wata musiba ta samu an yi mai mutuwa. Wa halƙe ko askewa. Wancan lokaci, lokacin jahiliya, da kaga mace da kwalkwabo to wai mutu aka yi musu, sai aske mata duk gashin kai baki ɗaya. Wa du'a bil wail da kiran wayo na dai na mutu na lalace, wail wasubur da halaka, na halaka, wayo na mai gidan ku na mutu ko na halaka, mun halaka, mun yi kaza. To babin a karanta da mu an yi hani haramci kuma hani na haramci akan yin haka nan. To sai dai malamai suka ce kuka ga idan mutum ya mutu kuka kala biyu na. Akwai kuka na ɗabi'a, albuka wallazi taqtadihi ɗabi'a hasanan, wanda ɗabi'a ma ta hukunta ana yin haka. Yanzu nan wannan nan yanzu sai a ce wani ya mutu, ɗabi'ance za ka ga kowanne mu bai san sadda wata damuwa za ta taso mai ba, ka ga shi na zubar da hawaye, ana kamawa ne kama ma sai haka shi na hayatan majina shi na kaza bai iya. To wannan kukan ba shi aka nuni ba, wanda ɗabi'a ta hukunta shi. Yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mata ibnahu Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ɗan shi Ibrahim ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu tadma wal qalbu tahzan. Yace a idanu su suna zubar da hawaye kuma zuciya za ta samu damuwa. Yace wala naqulu illa ma yarda rabbuna, amma ba mu haɗi duk magana da mu sai ta yadda da ubangijinmu. Wa inna ala firaqika ya Ibrahim lama hazun. Yace lalle Ibrahim, wallahi muna masu damuwa da rabuwa da kai, rabuwar da mun kai mun samu damuwa. Wannan kai hawaye da zuba, wannan ba shi aka nuhi ba. Yace to kukan da aka nuhi a nan, banna usani huwa al-buka alladhi yanuhu fihi al-insanu niyahan, kukan da aka haɗa da nishi. To irin wannan kukan mai haɗa shi aka magana, ba wancan kukan wanda mutum ka kama zubar da hawaye ba. Kuma kukan da zai haɗuwa da ana kiran da ya halaka ta wani, ai mun ga alka ne, mun mutu, mun lalace rashin ka. To baka san tun warin ko keke baki sani ba, shi mai gidan da ka baka so Allah na ka baka da abin da aka kawo ko shi ko Allah yana nan raye. Don haka wannan babi zai karanta da mu, Allah ya sa mu kiyaye. Ya ce an Umar ibn al-Khattab, daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce almayyitu, wanda ya mutu, yu'azzabu fi qabrihi bima niha alaihi, ana azabtar da shi cikin kabarinsa saboda wannan nishin da aka yi mai kuka mai haɗe da hargowa. To ana mai shi, ana azabtar da shi, ba a bar an mai wannan azaba sai da an kabar mai irin wannan kuka. Wa fi ruwatin, ga wata ruwaya ce mani alaihi, saboda can kawai kaga bima, nan kuma mani alaihi, saboda nishin kururuwa kuka da aka yi mai. To ana mai, malamai suka ce amma wannan wa in ya haɗu da akwai goyon baya ne ga ai mai wannan kuka. Wanda ka ce mata ne, wallahi za ku sani in mutu kuna sanin kowa ne don ku ta kuka ko diya ku fita wala sai kun gane cewa kaza ka. To kaga wannan shi ya ba da lasis na ai mai kukan, wasu malamai suka ce. Amma wanda ya yi ƙoƙarin shi kore wannan ɗabi'a, to shi malamai suka ce babu shi. Ku tsaya ku ja da ɗalibai da kowa, batun kuka ba shi ba. Mutuwa dai abu na wanda an ka riga an ka rubuta, don haka ba shi da ku ba inda Allah ya sa na cika ku roƙa min Allah shi ya hibe. To wannan kuka na damuwa na zubar da hawaye da irin yatan majina da suka yi, wannan shi bai ciki. Allah ya samu dace. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, hadisin mun nada 1658, kuma hadisi na biyu a ƙarshen wannan babi, cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce laysa minna man daraba al-hudud, duk wanda ya kama mari ko ya kama bugun kunce nai saboda wata musiba ta samu, annabi ya ce bai tare da mu. Wa shaqqal juba, da wanda ya kama wayar riga ya cage. Wa da'a bi da'awal jahiliya, da wanda ya kama kira irin kiran da aka yi lokacin jahiliya, irin wayo mu dai, wayo ka mu, wayo mun ga arka ne mun lalace. To duk wanda ya haka, annabi ya ce ba ya tare da mu. Ibn al-Qayyim al-Jawzi yake cewa duk aikin da ka ji manzo Allah ya ce duk wanda yayi iri ne bai tare da mu, ya ce to ko dai ka ce ba musulmi na ba, don annabi musulmi na, ko ka ce ba musulmi ƙwarai na ba, ya ce ko ka ce ba mai imani na ba, ko ka ce ba mai cikakken imani na ba, ko ka ce a'a ba dan aljanna na ba, wannan akan wannan aikin da shi kai. Saboda mi? Duk wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada shi, ya ce kuma duk wani yana shiga cikin. Allah ya kare. Hadisi na gaba, hadisi na 1659, kuma wanda shine hadisi na uku cikin ƙarshen wannan babi. Ta Abi Burda qala, Abi Burda ya ce waja Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Abu Musa al-Ash'ari yayi rashin lahiya, fa ghushiya alai, sai an ka somar da shi, wannan ciwon yasa ya suma. Wa rasuhu fi hijrati min ahlihi, lokacin da ya suma din kansa yana saman cinya tattarar matar shi daga cikin matan shi. Fa aka balat, sai matar ta fuskanta kura, ta diba ta gane cewa ya some. Tasihu birrannatin, sai ta buɗe bala ta ƙara. Falam yastadi an yurada alaiha, amma lokacin bai da ikon mai san mata dan su ma ya some, amma kuma an jiyar da shi wannan ƙarar da ta yi shai'a, bai iya mai samar da komi. Falamma afaqa, amma lokacin da ya farfado rayuwar ta dawo, kala, sai ya ce mata ana bari mimman bari aminu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni na barranta, babu ni babu duk wanda manzo Allah ya barranta da shi. Yace bari aminu salika, annabi ya barranta da matar da aka ce masalika, allati tarfa sautaha bin niyati wan nadab, wadda ta daga sautin ta an ka ce wata musiba ta samu, mutuwa ce ko abin da ya kamata, wayyo, ya ce to annabi ya baranta da ita. Yanzu shi na faɗa mata kenan shi ya baranta da ita, da shi da ita, wannan aikin da ta yi bai yarda da shi ba. Kun gane ko? Sannan ya ce kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baranta wal halika, da halika allati tahliqu ra'saha inda musiba, wanda take aske gashin kanta, ta aske gashi ta koma kwakwal, wai musiba ta samu don a gane musiba. Yace manzo Allah ya baranta daga gare ta, ya ce to ni ma na baranta daga gare ta, don haka in ki aske kai don mutuwa ta, ni babu ni babu ki. Sai ya ce wa shaqa, kuma annabi ya baranta daga shaqa allati tashqa thawbaha, wadda ta kama tuwanta ta yayyage, ta tsatsage tuwanta wai don to musiba. Yace duk annabi ya baranta daga gare su, ko ni na baranta daga gare su. Mu haɗa ma iyalin mu wannan aiki ba aiki na wanda annabi ya yarda da shi ba, ya hani, kuma mu mun baranta daga gare shi. Wa anil Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu qala, daga Mughira dan Shu'ba ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man niha alaihi, duk wanda an kai masa kuru kuka na mutuwa, fa innahu yu'azzabu bima niha alaihi yawm al-qiyamah, za a azabtar da shi da gwargwadon wannan kukan da an kai masa ranar alkiyama. Muttafaqun alaihi. Wa an Ummu Atiya Nusayba Daga Ummu Atiya, sunanta Nusayba, bi dhammin nun, sunan Nusayba ana karanta da yima nunun damma, wa fataha ana karanta da fata, a ce Nusayba ko a ce Nasaiba. Radiyallahu anha qalat, ta ce akhadha alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya riƙe alƙawali da mu inda albai'a, lokacin da mun ka zo mu yi mai mubaya. Tace annabi ya yi muna mubaya, ya riƙe alƙawali Allah na nuha, mu mata an samu da kukan kururuwan mutuwa, dan mu yi kukan kururuwan mutuwa. Kaga cikin mubaya da sun kai alƙawalin suka manzon Allah, kada ba za su yi kukan mutuwa ba. Wa an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu qala, ya ce akhani ala Abdullah ibn Rawaha, an so mada Abdullah dan Rawaha radiyallahu anhu. Fa ja'alat ukhtahu tabki, lokacin da ya suma sai kaunuwa te koya te, domin ita ce ukhtu, sai ta kasance tana kuka, wata kulu tana tawa jabala ya kaito na dutse, kawashen dutse majingina ta yau ya cire, wa kaza wa kaza, ta cigaba da ta kaza da kaza dai. To addidu alaihi, tana ta lisa kamar ta ce wanda shi na agata na, wanda shi na kai mini kaza. Fa qala hina afaqa, lokacin da ya kwarkwado sai ya ce mata ma qultu shay'an, baki faɗo wani abu, duk abubuwan da ke faɗi, illa qila li, sai an ce min anta kazalika, kai haka kake, kana kai an mijin ta, kai an madogaranta, duk ta ce kaza, sai an ce mata, sai an ce me ya ce da ya kwarkwado tun shi sun mana ya ce mata. To don haka waɗannan abubuwan ba su kara mutum komai sai azaba. Allah shi kare mu. Rawal Bukhari. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, ya ce ishtaka Sa'ad ibn Ubadata radiyallahu anhu shakwa, Sa'ad dan Ubada ya kai ƙara, ƙara ta rashin lahiya. Fata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'udu, ko ya yi rashin lahiya, rashin lahiya, manzon Allah ya zo inda yake don ya gaida shi. Ma Abdurrahman ibn Auf, annabi ya ce ta da Abdurrahman ibn Auf, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, da Sa'ad ibn Abi Waqqas, wa Abdullah ibn Mas'ud, da Abdullah ibn Mas'ud. Falamma dakhala alaihi, da annabi ya shiga inda shike, wajadahu fi gashiya, sai annabi ya same shi cikin suma, ya some. Faqala, sai ce aqudiya, tambaya annabi ka ce shin ya cika? Qalu, sai sahabbai sun ce la ya Rasulullah, a bai cika ba, some ya yayi. Fa baka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi kuka. Falamma alqawmu buka annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mutane sun kaga kukan ma annabi ba su ma sai suka yi kuka. Qala, sai manzo Allah ce ala tasma'una, ba za ku saurara ba? Ai ma'ana ku saurara, ku saurara. Sai ce inna Allah la yu'azzibu bi dam'il ayn, kuka na zubar da hawayen idanu annabi baya azabtar da matacce don yi ne, wala bi huznil qalbi, ko dan zuciya ta samu damuwa, walakin yu'azzibu bi hadha. Ku daurara ku ja, Allah na azabtar da wanda ya mutu da wannan. Wa ashara ila lisani, sai ya ce a ga halshi ne, kukan da an kai da halshi shi Allah ka azabtar sa. Kun ga annabi da kai ne ya ɗauki bayanin yin kwata illa aw yarham, ko kuma Allah ga dama shi ba ne rahama. Duk da ma kaga na sai malamai suka ce in ya ɗauki matakin tun da duniya, kada in ya mutu ayi mai wannan. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce anna'ihatu, mai kukan mutuwa, idza lam tatub, in dai bata tuba ba, qabla mautiha, kahin mutuwar ta, tuqamu yawmal qiyamati wa alaiha sirbalun, za a tayar da ita ranar alkiyama tana da wando min qatran, na gaci irin wanda mutum bai lankwasawa, wa min tana da riga, kaga sama ƙasa wando na gaci, sama riga ta gaci, babu in ka san kare kenan, babu lankwasawa. Sanadiyar mutuwar ta tana mai yin kukan kuruwan mutuwa. Rawahu Muslim. Wani Abi Usaid, hadisi na 1665, hadisi na tara ƙarƙashin wannan babi kenan. Daga Abi Usaid bin Ibn Abi Usaid at-Tabi'i an imra'atin min al-mubaya'at, daga wata mata ya samu hadisi daga cikin wanda sun yi ma manzo Allah mubaya'a. Qalat, tace kana fi ma akhadha alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da annabi ya riƙe alƙawari da mu, fil ma'ruf, abin da shari'a ta sani, alladhi akhadha alaina, wanda ya riƙe alƙawari da mu, Allah na asiyahu fihi, kuma dan musaba mai ciki. To cikin abin da ya mana ya riƙe alƙawari da mu wurin mubaya'a, Allah na kmisha wajhan, kada mu yadda mu yagi mu kirci huska wai don damuwa wata musiba ta samu mu kirci huskan mu. Wala na da uwailan, ya ce kuma dan mu yadda mu ce wayo mu da wayo kanmu ba ya halaka mu. Wala na shuqqu jayban, yana daga cikin abin da ya riƙe alƙawari da mu dan mu